Da sun riga sun samu kayan uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu jajirtattun 'yan ƙasa.
Balle ma ta biyar ɗin gatanan ba ta kare ba.
Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da sha daren Talata, muna 26 ga watan Ramadan, hijira fiye halitta na huɗu wanda yi daidai da ranar 17 ga watan Afrilu, miladin rayuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2023. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu ɓangaren wato hukumar koli ta sadarwa, wato CSC, inda a yau ina ne suka soma gudanar da zaman taron su na ƙarshen wata. Zaman taron da yake karo na farko tun bayan zaɓen su da aka yi a matsayin sabbin shugabannin da za su jagorantar wannan hukuma ta CSC tsawon shekaru 5. A jawabin sa gaban mahalarta wannan taron, shugaban hukumar CSC Salifu Labo Bushe ya so ba gode ma Allah maɗaukacin sarki da ya nuna masa waɗannan sabbin huskokin da za su yi aiki tare tsawon shekaru 5. Salif Labo Bushe ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan jarida na gwamnati da ma masu zaman kansu da su ƙoƙarin ganin cewa sun yi amfani da wannan dama domin tabbatar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar, duba da irin rawar da suke takawa a fannin jaridanci a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Bayan buɗe wannan zaman taron ne abokan aiki mu suka yi hira da ɗaya daga cikin mashawarta na wato hukumar CSC, musamman ma Hajiya Kubra Illo, wadda ta yi bayani dala-dala kan muhimman batutuwan da za su tattauna yayin wannan zaman na kwanaki 5.
Da farko za a ba mu bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi ita wannan majalisar koli mai kula da daidaita al'amuran sadarwa. Na biyu, za a mana bayani dangane da kuma yin nazari da aminta da ƙa'idodi da matakan aiki a cikin ita wannan hukuma ko kuma majalisar da ke kula da daidaita al'amuran sadarwa. Na uku kuma za a yi nazari da aminta da wasu daftarin shawarwari waɗanda aka aje, wanda kuma za a duba game da girka wasu kwamitoci guda biyu. Kwamiti na akwai kwamiti guda wanda zai yi aiki dangane da batun ba da kati wannan da ake ba da carte de presse, sannan kuma da irin korafe-korafe da koke da ake kawowa a nan majalisar koli mai kula da daidaita harkokin sadarwa, da zarar an samu an fuskanci wata matsala ko wani ya ga wani dan jarida ya yi mishi wani laifi da sauransu. Sannan kuma akwai kwamitin guda shi kuma wanda zai riƙa yin bincike, sannan kuma da sa ido dangane da irin tsara shirye-shiryen da kafofin watsa labarai ke gudanarwa a nan jamhuriyar Nijar, tare da duba wannan asusu da ke ba da tallafi ga kafofin watsa labarai na nan jamhuriyar Nijar. Sai kuma abu na huɗu da za a tantauna shine wato ƙa'idodi da kuma matakan karɓar koke da kuma duba ma da binciken koke da ƙorafe-ƙorafe da akan iya kawowa a wannan majalisar koli da ke kula da daidaita harkokin sadarwa. A ƙarshe kuma a na biyar za a tantauna bisa kan wasu abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi dai aikin ita wannan majalisa. Sai kuma abin da zan ƙara a nan shine kun ji kamar yadda shugaban majalisar koli mai kula da daidaita harkokin sadarwa ya bayyana a cikin jawabinsa, ya taɓo batun duba irin yadda ake saka kuɗaɗe a wasu ƙasashe makwabtan Nijar na Afirka na ba da tallafi ga kafofin watsa labarai masu zaman kansu. Don haka ya ce za a yi duk yadda ya kamata a samu a ƙara wannan asusu wanda za a tallafa ma kafofin watsa labarai. Sannan ya yi kira ga shugabannin kafofin watsa labarai na nan jamhuriyar Nijar su ma su duba su yi la'akari da duk halin da ƙasar mu Nijar take ciki, musamman ka kama daga batun da ya shafi zaman lahiya da shirye-shirye waɗanda suke taɓo batun rubuta 'ya'ya mata cikin makarantun boko da duk ababe waɗanda za su taimaka wajen ci gaban wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
A yau ne ministar da ke kula da wato mata da kuma kariyar haƙƙin yara ƙanana ta gudanar da wani zaman taro da shugabannin ƙungiyoyin mata na wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan kuma domin musu bahasi da kuma yin raskwanar wato batutuwan da suka tattauna yayin wani zaman taro da ya gudana a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a garin New York na ƙasar Amurka. Zaman taron da suka halarta a ranar 6 zuwa 17 ga watan jiya na Maris.
Wannan kuma kan rayuwar mata, musamman ma kan damawarsu a kan wato yanar gizo, duba da ƙarancin mata da aka samu da ke damawa akan wannan fanni na yanar gizo. Hakan yasa wato aka tattauna batutuwa da dama, musamman ma kan bunƙasar wato ci gaban rayuwar iya mata na faɗin duniya. Madam Diop Sa'adatu na daga cikin mahalarta wannan zaman taron na yau, kuma tana daga cikin waɗanda suka raki wato minista a wannan zaman da ya gudana a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta yi bayani dala-dala kan batutuwan da aka tattauna.
Kamar yadda kuka sani, shekara duka ana zuwa. Babban dandali ne da ake zuwa na kare hakkin ɗiya mata. Kowace shekara kuma ana tsaida ɗiyan magana da ake cewa thème. To, thème kin na bana bisa harkar numérique ne, harkar internet da sauransu. Kun san yanzu zamani komi ya zamanto na haraka yayan gizo. To, wannan kin ne bisa kan wannan ne aka yi. To, Niger ta tafi da tawaga, tubarakallah, masha Allah. Kuma duk abin da ya kamata mi Niger ta yi intervene bisa taimomi da yawa bisa ga wangakin da ya kai mu, kuma bisa rapport babba wanda ake cewa na ci gaban ɗiya mata, a gani matsalolin ɗiya mata a Niger, an samu an ciwo kanunsu, ko ina aka tsaya, ko ina aka kwana. To, wannan duka mun yi, masha Allah. An yi événement parallèle, su ma mutane, kungiyoyi masu kama muna, partenaire kinmu, abokan hulɗa, su ma kuma ya je ya kana shi ƙoƙari cikin wannan tahiya, masha Allah. Masha Allah, mata sun ci gaba gaskiya. An diba fanni fanni ne: akwai fannin kiwon lahiya, akwai fanni na durwakin abinci, zama gari da sauransu. Duk dai wajen domaine 12 ne wanda ake gani mata suna da cikas, ba su samu su kawo ƙoƙarin su cikin wannan abin. Kuma masha Allah, da aka lisawa aka gani, tubarakallah, Niger suna ga ƙoƙari.
Da yake muna cikin wannan wata na Ramadana, watan rahama kuma watan kyautatawa, malamai na addinin Islama sun bayyana cewa ciyarwa na abinci na daga cikin ladar da bata da misali zuwa ga wanda ya yi ta, musamman zuwa ga makusanta. Hakan ya sa Adamu Sanda, mashawarci a fadar shugaban kasa kuma mamba a cikin kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya, ya bayar da taimako zuwa ga 'yan asalin garinsu, wato garin Libore. Ya ba da taimako dai na shinkafa wato sako 400 mai nauyin wato kilogram 25. Ya ba da shi ne saboda Allah, musamman ma zuwa ga makusantansa. Akan haka ne aka gudanar da wani ƙayataccen biki na karɓar wannan taimako na abincin. Daga nashi waje, Muhammad Mansur, shugaban wato matasa na garin Libore, ya gode ma wato Adamu Sanda akan wannan taimako da ya ba 'yan asalin garin na Libore, kuma ya bayyana cewa su ma matasa ba a bar su a baya ba, wanda a koda yaushe Adamu Sanda na taimaka musu akai-akai, musamman ma domin ci gaban rayuwarsu. Ga ƙarin bayani ta bakinsa.
Wannan abun da ya yi ba farko kenan ba, ya saba yin wannan da dama, balle mu matasa, in muna da wasu activité da muke so mu yi a cikin commune, yana daga cikin farkon mutane wanda zai kawo muna gudunmuwan shi tsakanin komai da komai da za mu yi. Muna mai godiya da wannan abin da ya kawo. Ya kawo muna saƙon shinkafa buhu 400 ne ya kawo ma duk 'yan commune na Libore wayanda suke cikin wannan Libore. Mun san kuma Libore yana da village guda, village administratif guda 23 da hameau guda 10. To, insha Allahu mun san dai wannan ƙoƙarin da ya kawo, in Allah ya yarda zai kai ma duk 'yan ƙasar Libore. Kuma muna kira ga 'yan Libore wayanda suke kaman a gurbin shi, su ma su yi ƙoƙari su taimaka ma 'yan ƙasa, su taimaka ma 'yan Libore. Wannan shine zai taimaka commune gaba ɗaya, insha Allah.
Har yanzu dai muna kan batun da ya shahi wato 10 na ƙarshe na wannan wata na rahama, watan Ramadana, wanda a hali yanzu magidanta da dama ne ke yin cincirindo a cikin kasuwannai domin sema yaransu kayan sallah. Idan mun shi a jihar Damagaram, wato abokan aiki mun so haɗo mana da rahoto na musamman kan mutum da ya shahi wato yadda ake gudanar da hada-hadar kasuwanci akan wato tunkarar wannan sallah ta ƙarama. A wannan kasuwar dai da abokan aikin mu suka zagaya, sun je ne domin ganin yadda wato jama'a ke yin cincirindo domin sayan kayan sallah zuwa ga yaransu, kuma komi na tahiya daidai kamar yadda 'yan kasuwar da ma masu sayan kan bayyana wa wato manema labarai. Kan batun da ya shahi wato zabi, wato 'yan kasuwar masu sayar da zabi sun bayyana cewa a halin yanzu akwai zabin da dama, kuma farashin na tahiya da ake so, babu matsala. Kuma su da 'yan kasuwar wato musamman ma ɓangaren kiliyan na fahimtar juna.
Kuma akwai sauƙi cikin waɗannan wato zabi na wannan shekara, inda su ma daga nasu waje telolin a hali yanzu da ke aiki tuƙuru ba dare ba rana sun bayyana cewa dai suna gudanar da aikin su cikin yadda suke so, kuma komi na tafiya daidai su da kiliya su, kuma babu wato matsalar da ke faruwa sai dai illa wato Alasan barka. Suna fatan ganin cewa dai kahin wato daren sallah kowa zai samu ɗinkin shi, kamar yadda burin wato maɗinka da ma waɗanda ke kai ɗinki cewa kowa ya samu farin ciki da raha a wannan hada-hadar ta sallah karama ta wannan shekara ta 2023. To madalla masu kalan da sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komi ya so yarda za mu sake dawowa ɗauke da sabbin labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abu na aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma ɗina da shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake salam da alherin.